Yanzu kuma za a koma kan masoyan Marifa domin su ma su amsa tasu gasar. Nan take aka umarci Marifa ta miƙe tsaye domin ta gabatar da nata tambayoyin ga jaruman gasar ta mutum huɗu kacal. Marifa ta dubi saurayi na farko da ke tsaye a kan sahun gaba, wanda ya kasance kyakkyawan gaske mai ƙuruciya, domin shekarunsa ba za su haura 20 ba. Yana sanye da tufafi irin na sarakai masu tsadar gaske. Kai da ganinsa ka san ɗan sarki ne. Cikin murmushi mai rikita zuciyar ɗa namiji, Marifa ta dubi kyakkyawan saurayin ta ce, tambaya ta ta farko a gare ka ita ce, waɗannan abubuwa ne guda biyu a duniya waɗanda suka kasance kishiyar juna kuma ba a taɓa ganin sun haɗu ba a waje ɗaya? Tambaya ta biyu ita ce, wannan ruwa ne shi bai sauko daga sama ba kuma bai tsiro daga ƙasa ba? Tambaya ta uku kuwa ita ce, waɗannan abubuwa ne guda uku waɗanda mutane da aljanu ba sa iya tsallake sharrinsu? Ko da Marifa ta gama furta waɗannan tambayoyi guda uku, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin filin fadar suka shiga wasu wasi da ruɗani game da zancen zuci. Shi ko wannan kyakkyawan saurayi na farko a kan sahun layin masoya Marifa, sai idanunsa suka zazzaro kuma suka ciko da ƙwalla, ya kasa amsa koda tambaya ɗaya. Ya tsandare ihu ya faɗi ƙasa yana birgima a cikin ƙasa saboda baƙin ciki. Cikin gaggawa dakaru suka ruga suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Mutum na biyu kuwa tun kafin a zo kansa ya fashe da kuka, ya fita daga kan sahu ya koma gefe ɗaya. Mutum na uku wani tsohon boka ne da aka zo kansa bai shakka komai ba, kawai sai ya nutsu, sannan ya gyara murya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyawu, ki sani cewa game da tambayar ki ta farko amsa ki ita ce rana da wata, domin su ne kishiyar juna, ɗaya yana da matuƙar zafi, ɗaya yana da matuƙar sanyi, kuma kullum ana ganin su a duniya, amma ba a taɓa ganin ranar da suka haɗu ba a waje ɗaya. Dangane da tambayar ki ta biyu kuwa amsar ta ita ce hawaye, domin shi daga cikin idon mutum yake zuwa, kuma ba a saman mutum yake ba, ba kuma a ƙasansa yake ba. Tambaya ta uku kuwa amsar ta ita ce mata, dukiya da mulki. Komai ƙarfin mutum da kaifin tunaninsa, waɗannan abubuwa uku za su iya rikita masa ƙwaƙwalwa ko kuma su jefa shi cikin halaka. Lokacin da wannan boka ya zo na a jawabinsa, sai aka ga Marifa ta murtuke fuska kamar za ta fashe da kuka. Al'amarin da ya jefa bokan cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya tabbatar da cewa ya ci wannan gasa. Dukkan jama'a da ke fadan ma sai jikinsu ya sanyi, domin suna ganin cewa wannan tsohon boka ya tsinci dami a kala. Ba zato ba tsammani sai aka ga Marifa ta saki murmushi, sannan ta ce, ya kai wannan dattijo, haƙiƙa ka bani matuƙar tausayi, domin ƙirsa rage ka amsa waɗannan tambayoyi daidai. Ka sani cewa ka amsa tambayar farko da ta uku daidai, tambaya ta biyu ce ta gagare ka. Saboda haka sai ka kauce ka baiwa mutum na ƙarshe wuri domin ya jarraba tasu sa'ar. Kafin Marifa ta gama rufe bakinta, sai aka ga wannan tsohon boka ya kama makyarkyata daga tsaye, kafin a ankara ya kife ƙasa sumamme. Da gudu dakaru suka isa kansa suka yayyafa masa ruwa ya farfaɗo, yana sambatu da kiran sunan Marifa. Nan da nan aka ɗauke shi aka waje da shi. Ko da sarki Darul Mahabul ya matso gaba domin ya amsa tambaya ta biyun, sai fada ta sake yin tsit tamkar babu wani abu mai numfashi a wajen. In ka ɗauke sautin numfashin jama'a da sautin kaɗawar iska, babu abin da kunne ke ji. Sarki ya gyaran murya sannan ya dubi Marifa cikin murmushi ce, amsar tambayar ki ta biyu ita ce zufa, domin ita zufa tana fitowa ne daga ko'ina a jikin halitta, ba wai ta sama ko ta ƙasa ba. Da jin haka sai Marifa ta ruga da gudu zuwa ga inda sarki ke tsaye, ta rungume shi cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, kai ne mijina, haƙiƙa kai ne mijina. Nan take fada ta sake ruɗewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe game da raye-raye. Sai da aka kwana 7 ana ta shagalin biki na auren sarki Kusaida da Zarifa da kuma sarkin Darin Mahabul da Marifa, sannan aka kare. A ranar da sarki zai ɗauki amaryarsa ya tafi da ita birnin na Darin Mahabul, ya ga idanun Marifa sun ciko da ƙwallo. Nan da nan hawaye ya fara sartu a kumatunta. Da farko ya tsammanin cewa alhinin rabuwa da mahaifarta ne ya jefa ta cikin wannan hali, amma da ya ga ta yi tana kuka sai hankalinsa ya tashi. Ya kaɗaita da ita ya ce, ya ke matata, ina dalilin wannan kuka naki? Shin ba kya ƙaunata ne a matsayin abokin rayuwarki, ko ko wani abu ne miki ya so sa miki zuciya?
Sa'ad da Marifa ta ji wannan tambaya, sai ta share hawayenta, sannan ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa ina ƙaunar ka 100% kamar yadda uwa ke son ɗan da ta haifa, kuma ko kaɗan ba ka yi min wani laifi ba. Ba wani abu ba ne ya sa ka ga ina wannan kuka ba face na ji jikina cewa abu ne mawuyaci na zauna tare da kai har zuwa lokaci mai tsawo ba tare da ajali ya riske ni ba. Ma'ana, ina kyautata zaton a koyaushe zan iya kamuwa da rashin lafiya wacce za ta zama sanadin ajalina. Tausayinka ne ya sa ka ga ina wannan kuka, domin kafin mu rabu na san za ka shaƙu da ni ainihin, kuma za ka yi baƙin ciki irin wanda baka taɓa yi ba a rayuwarka ba mutuwata. Ina son kai ma alƙawari guda biyu a yanzu. Alƙawari na farko shine a duk sa'ad da na kwanta cutar ajali, za ka zo har nan birnin Kisra ka kawo ‘'yar uwata wata wasiƙa daga gare ni. Alƙawari na biyu shine idan har na haihu da kai, za ka kula da abin da na haifa ainihin, walau mace ko namiji. Lokacin da Marifa ta zo na zancenta, sai hankalin sarki ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Cikin alamun rashin fahimta ya dube ta ce, ya ke matata, ina dalilin wannan furuci naki? Ya aka kika san cewa ba za mu daɗe tare ba? Kuma wane ne ya gaya miki cewa za ki kamu da ciwo har ki kwanta jiya? Marifa ta sa hannunta ta share hawayenta, sannan ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa gaya maka wannan al'amari ba shi da wani amfani, domin ba zai haifar da komai ba a cikin rayuwa auren mu face baƙin ciki da rashin sukuni da kwanciyar hankali. Abinda nake so na ji daga bakinka kawai shine ka ɗaukan min alƙawarin da na zayyana maka. Ko da jin wannan batu sai sarki ya shiru yana mai sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya ce, na yi alƙawari lalle zan yi waɗannan abubuwa biyu da kika buƙata da gare ni. Da jin haka sai Marifa ta rungume sarki ta fashe da kukan farin ciki. Shi kuwa sai ya kamu da tsananin tausayinta har ƙwalla ta cika masa idanu. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki da amaryarsa Boka Sulbaina da Boka Zaharu suka yi ban kwana da Sarki Kusaidu. Sarki ya kama hannun amaryarsa Marifa suka nufi keken doki za su shiga. A wannan lokaci Sarki Kusaidu na tsaye riƙe da hannun tasa amaryar Zarifa. Kawai sai Marifa ta dubi Sarki Kusaidu ta ce, ina son zan gana da 'yar uwata. Sarki Kusaidu ya ce, je ki ya ke matata. Marifa ta juyo ta baya ta nufi inda Sarki Kusaidu da Zarifa ke tsaye. Al'amarin da ya matuƙar bai Kusaidu da Zarifa mamaki kenan, domin ban san abin da za ta zo ta ce da su ba. Da isowarta dab da Zarifa sai ta tsaya cak ta ƙura mata idanu a lokacin da ƙwalla ta zo mata, sannan ta ce, ya ke ‘'yar uwata, kin sani cewa tun muna yara da muka taso ba mu taɓa ƙaunar juna ba har muka girma, amma a halin yanzu da za mu yi rabuwa ta har abada sai na ji ina ƙaunar ki fiye da komai a duniya, saboda na san cewa ba ni da kowa a duniya face ke. Don haka ba na ƙaunar ki ba yana nufin cewa zan iya goge jininki a cikin nawa ba. Ina da wani babban sirri wanda ya shafi dukiyarmu, wanda duk duniya babu wanda ya san da shi sai ni kaɗai. Amma ba zan iya gaya miki wannan sirri ba a yanzu, sai bayan mutuwa ta zaki ji wannan sirri a cikin wata wasiƙa da zan baiwa mijina ya aiko miki da ita. Ina mai taya ki farin ciki da kika samu nasarar ganin bayana, amma ina tabbatar miki da cewa nan gaba sai kin yi nadama bisa abin da kika yi min. Da wannan furuci nake miki ban kwana da sallama ƙarshe. Ko da gama faɗin haka sai Marifa ta juya ta tafi wajen mijinta, suka shiga cikin keken dokinsu suka yi gaba. Boka Sulbaina da Boka Zaharu suka tashi sama kamar tsuntsaye, suna bin keken dokin, ɗaya a hannun hagu ɗaya kuma a hannun dama. Tunda mahaifiyata Marifa ta dawo birnin Dar Mahabul, ta ci gaba da rayuwa cikin nishaɗi, jin daɗi da kwanciyar hankali, tamkar wani abu bai taɓa zama matsala ba a rayuwarta. A kwana a tashi sai mahaifiyata ta samu juna biyu. Wata 9 na cika sai ta haifi kyakkyawar 'ya ta gaban kwatance, wadda tun a ranar da aka haife ta labari ya cika birnin Dar Mahabul gaba ɗayansa. Mutane suka rinka tururuwa daga birane da ƙauyuka suna zuwa ganin jaririyar, suna ba ta kyaututtuka iri-iri, kai har daga sauran maƙotan ƙasashe ma zuwa ake. Ko da sarki ya ga abin ya yi yawa, sai ya kafa dokar hana kowa ganin wannan jaririya face sarki kansa, mahaifiyarsa da kuma 'yan uwan sarki na jikinsa. Da ranar suna ta zagayo sai aka raɗa jaririya suna Gimbiya Larziya. Sai da aka kwana 7 ana shagalin suna sannan aka ƙare. Tun daga ranar da aka kammala sunan, Marifa ta kamu da tsananin rashin lafiya.
Har ta kwanta jiya, sai dai a kwanta a tayar, ba ta iya komai da kanta. Ko da ganin wannan hali da Marifa ta shiga, sai hankalin sarki ya dugunzuma. Ya tuno kalaman da ta masa tun a birnin Kisra cewar nan gaba ba za ta daɗe ba a duniya. Kullum sarki ba zuwa ko ina, sai dai ya zauna a gaban gadon Marifa yana kallon ta, kuma yana kallon jaririyarta yana zubar da hawaye. Magani babu irin wanda sarki bai sa an nemo an yi mata ba, amma a banza. Daga nan ya sa bokayensa Sulbaini da Zaharu suka duƙufa akan bincike, amma sai suka kasa gano ainihin abin da ke damun Marifa. Bayan cikar watanni 13 da dawowar sarki tare da amaryarsa birnin Darul Mahabul, sai ciwon Marifa ya tsanani. A daren wata na 13 ne ta dubi sarki cikin yanayin tausayi, sa'ad da hawaye ya gangaro daga cikin idanunta ya zuba bisa kumatunta. Sannan ta buɗi baki da ƙyar ta ce, ya kai mijina, ka sani cewa a yau ina ji a jikina cewa zan mutu, ba zan kai gobe ba. Saboda haka ina mai maka tuni bisa alƙawarin da ke tsakaninmu. Lalle ka kula da Larziya da kyau a bayan bana nan. Sannan ka buɗe akwatin sutura ta, za ka iske wasiƙa wacce na bar ‘'yar uwata Zarifa. Lalle ina son ka ɗauki wannan wasiƙa ka bayar da ita ga amintaccen manzon ka ya kai wa Zarifa matar sarki Kusaidu hannu da hannu. Wasiƙa ta ƙarshe da zan bar maka ita ce wani babban sirri wanda nake son ka ajiye shi a cikin zuciyarka, kada ka gaya kowa face ‘'yata Larziya idan ta girma. Kuma na gargaɗinka da kada ka kuskura ka ce za ka ɗauki mataki bisa abin da zan gaya maka, domin idan ka ɗauki matakin, da kai da ‘'yarka duk mutuwa za ku yi. Ina son ka saurare ni da kyau, ka haddace duk abin da zan faɗa maka, domin idan ka manta abu ɗaya, tamkar ka tarwatsa rayuwar ‘'yarka ce nan gaba. Ko da jin wannan batu sai sarki ya ƙara nutsuwa, ya ƙura Marifa idanu. Ita kuwa sai ta ci gaba da bayani tana mai cewa, wannan ciwo da ya kama ni ya zama cuta ajali a gare ni. Ba wani ba ne ya haddasa min shi ba face ‘'yar uwata Zarifa matar sarki Kusaidu. Ko da jin wannan batu sai idanun sarki suka zazzaro, ya cika da tsananin mamaki. Marifa ta ci gaba da cewa, Zarifa ta min asiri ne a ranar da aka yi gasar neman aurenmu domin ta halaka ni, saboda ta gaji dukiyar da mahaifinmu ya mutu bari. Abinda bata sani ba shine babu wanda zai iya shiga cikin wannan kogo da mahaifinmu ya ɓoye wannan dukiya har ya ɗebo ta, face jarumin da ya iya ɗauko takobin Saiful Lijara a kogon Muzabatul Dushal. Lalle bincike ya tabbatar da cewa nan gaba za a samu jarumin da zai ɗauko wannan takobi bayan an yi gasar neman auren Larziya a nan birnin Darul Mahbul. Wasiyar da nake son ka bar wa Larziya ita ce, lalle ta umarci wannan jarumi da ya ɗauko takobin Saiful Lijara da ya je birnin Kisra ya kashe ‘'yar uwata Zarifa domin ɗaukan fansa asirin da ta min, kuma ya je wannan kogo wanda mahaifina ya ɓoye wannan dukiya, ya sa a ɗebo ta kaf a ɗoro ta akan raƙuma da dawakai, ko mai yawanta a kawo Larziya. Idan har wannan jarumi ya ƙi yarda da wannan buƙata, to lalle Larziya ta yanke ƙauna tsakaninta da shi, ma'ana kada ta yarda da shi ya san ta ya mace. Idan kuma ya matsa mata ta kashe kanta, idan har ta yarda cewa ni ce mahaifiyarta, kuma tana kishin cin amana da ‘'yar uwata ta yi. Sa'ad da Marifa ta zo na zancenta, sai idanunta suka kafe, komai na jikinta ya sandare ya daina motsi. Ko daga haka sai sarki ya faɗa kan gawa ya fashe da matsanancin kuka. Har aka binne Marifa a kabarinta, sarki bai daina kuka ba. Kai ƙarshe ma akan kabarin ya kwana yana kuka saboda tsananin baƙin cikin rashin mahaifiyata. Sai da sarki kwana 40 bai magana da kowa ba, kuma bai zauna a fada ba. Kuma komai daɗin abinci idan ya loma uku ya bar shi kenan, domin tunanin Marifa ne zai faɗo masa ya fashe da kuka. Daga wannan lokaci sarki ya ɗauki san duniya ya ɗora kan jaririyar da Marifa ta bari. Ya zama na cewa ana kula da ita ainin, ko ƙuda ba a bari ya sauka a jikinta. Sannu sannu yarinya ta rinka girma har ta cika budurwa. Bata san mahaifiyarta ba face wata kuyangar mahaifinta wacce ta shayar da ita kuma ta rene ta. Sai da Larziya ta cika shekaru 17 sannan wata rana ta tambayi sarki labarin mahaifiyarta, domin tuntuni sarki yana kai ta kabarin mahaifiyar tata su tsuguna tare a gaban kabarin su yi addu'a, sannan su tashi su shiga cikin gidan sarauta. Ko sau ɗaya sarki bai taɓa bai Larziya labarin rayuwar mahaifiyarta ba da yadda ajali ya riske ta. Lokacin da sarki ya ji Larziya ta tambayi labarin mahaifiyarta, Sai hankalinsa ya dugunzuma. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya kamar ba zai iya gaya mata ba. Amma da ya tuno da alƙawarin da ya ɗaukar wa Marifa, sai kwashe labarin komai zai ya mata, har da batun wasiyar da mahaifiyar ta taban mata akan ɗaukar fansa da ɗebo dukiyar nan tasu. Sa'ad da sarki ya gama bani wannan labari, ni Larziya sai na fashe da matsanancin kuka, kuma na kamu da tsananin baƙin ciki. Cikin tsananin fusata na dubi sarki na ce, na rantse da darajar kabarin mahaifiyata, lalle wannan wasiya da ta ban mun sai na cika ta. Kuma lalle idan jarumin da ya ci gasar aure na ya ƙi biya min buƙatar mahaifiyata, sai na yanke ƙauna tsakanina da shi, kuma har abada ba zai san ni ya mace ba. Kuma idan ya matsa min, zan kashe kaina don cika umarnin mahaifiyata. Ya kai abba na, yanzu abu ɗaya nake so na ji daga bakinka. Shin wannan wasiƙa da mahaifiyata ta ban maka, ka aika da ita ga Zarifa matar sarki Kusaidu? Kuma wannan irin saƙo ne a cikin wasiƙar? Ko da jin wannan tambaya sai sarki ya ji zuciya sannan ya ce, ba komai ba ne a cikin wannan wasiƙa ba face bayanin cewa Marifa ta gane asirin da 'yar uwarta Zarifa ta mata, sannan ta mata albishir da cewa wannan dukiya da take hankoranci ita kaɗai har abada ba za ta iya cinta ba, domin mahaifin nasu ya ɓoye ta a cikin kogin Hurshan da ke can bayan gari. Lokacin da manzo na ya isar da wannan wasiƙa ga Zarifa ta karanta ta, sai hankalinta ya matuƙar dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Har yau har kwanan gobe a cikin binciken yadda za ta iya sawa ɗebo mata wannan dukiyar take, amma ta kasa. Lokacin da sarki ya zo na zancensa, sai fuskata ta faɗaɗa da murmushin farin ciki. Na dube shi na ce, ai ku har abada ba za ta taɓa mallakar wannan dukiya ba, wani nata ma ba zai taɓa mallaka ba, ni ce zan mallaki dukiyar. Sa'ad da Larziya ta zo na a labarinta, sai ta dubi Hantaru ta ga idanunsa sun cika sharkaf da hawaye, don haka sai ta yi tsammanin cewa tsananin tausayinta ne sa shi kuka. Larziya ta ce, ya kai mijina, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata da ta mahaifiyata. Kuma bisa wannan dalili ne tun kafin a yi gasar neman aure na na buƙaci da ka ɗaukan min alƙawarai guda uku. Alƙawari na farko shine da alfarmar da na nema a wajenka ba za ka ƙetare ba. Alfarma ta biyu ita ce komai tsanani ba za ka guje ni ba. Sannan alfarma ta uku ita ce komai wuya ba za ka fita daga cikin gasar neman aure na ba. Yanzu ka cika alƙawari na farko tunda ka jure duk wahalar da ke cikin gasar neman aure na har ka samu nasara ka zamo zakara. Yanzu abin da ya rage shine ka shirya ka tafi zuwa birnin Kisra, ka saro kan yar uwan mahaifiyata Zarifa, ka kawo min shi nan na gani da idanuna. Sannan kuma ka je ka shiga kogon Hulshal ka ɗebo min wannan dukiya ta kakana. Alƙawari na ƙarshe shine ka zauna tare da ni har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ya zamana cewa babu abin da zai raba mu face mutuwa. Idan kuma ka ƙi yarda da duk waɗannan bukatu nawa, lalle zan kashe kaina. Sa'ad da Larziya ta zo na a jawabinta, sai Hantar ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitawa, wanda ya firgita Larziya ta ɗimauce ta miƙe tsaye zumbur za ta ruga da gudu, amma sai ta ga Hantar ya fashe da matsanancin kuka. Sai ta dawo ta tsuguna a gabansa, ta kama kafaɗinsa ta riƙe ta ce, ya kai mijina, ina dalilin wannan ihu da kuka naka? Ko da Hantar ya ji wannan tambaya, sai ya ɗago kai ya dubi Larziya a lokacin da hawaye ke shatata daga bisa kumatunsa. Ya ce, yake aba ƙaunata, aba begena dare da rana, ki sani cewa Zarifa matar sarki Kusaidu, wacce kike son na je na saro miki kanta, ita ce ainihin mahaifiyata, amma kuma Boka Ardusa ne mahaifina. Kuma a gidan sarki Kusaidu na taso a matsayin ɗan matarsa Salimat. Ya zamana cewa yana matuƙar ƙauna ta fiye da komai a rayuwarsa. Ko da jin wannan batu sai Larziya ta cika da tsananin mamaki, kawai sai ta rusa ihu kuma ta fashe da matsanancin kuka. Shi ma Hantaro sai ya ci gaba da kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani. Sai da rabin sa'a ta shuɗe suna kukan, kuma ɗayansu bai ce ƙala ba. Daga can sai Larziya ta miƙe tsaye ta juya Hantar baya, sannan ta buɗe baki ta ce, ya kai masoyina, kai sani cewa kaddara ta riga fata. Ni kam har yanzu ina na akan bakana, domin matsayinka a wajen Zarifa ba zai sa na sauya ra'ayina ba na san cika burin mahaifiyata, kuma ba zai sa na fasa zama da kai ba cikin soyayyar gaskiya da amana. Daga yau na baka wata 6 ka je birnin Kisra Ka damun da kan Zarifa da kuma dukiyar mahaifiyata. Idan ka dawo babu waɗannan abubuwa biyu, lalle aure ya haramta tsakanina da kai har abada. Ko daga ma wannan furici, sai Larziya ta fice daga cikin gidan gaba ɗaya, ta hau doki ta nufi gidan sarki a cikin wannan dare. Shi kuwa Hantaru sai da ya jima zaune a ƙasa dirshan yana tunani da kuka, sannan kuma ya miƙe tsaye wuce daga cikin ɗakin ya nufi gidan Shurem kai tsaye. A wannan lokaci dare ya raba sosai, don haka Hantaru bai haɗu da kowa ba akan hanyarsa face tsirarin karnuka waɗanda da zarar ya darfafe su suna jin ƙanshin jikinsa sai su watse, domin sun san uban maza ne zakaran gasa. Lokacin da Hantar ya shigo cikin tsakar gidan Shurem, sai ya kasa shiga cikin ɗakinsa, don haka sai ya zauna ya tagumi ya ci gaba da tunanin abin da ya fi kamata yi. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Cikin sauri ya juyo ya ga ashe Salima ce tsaye a kansa. Cikin matukan mamaki Salima ta dubi Hantar ta ce, ya kai ɗana, menene ya dawo da kai nan gida a cikin wannan dare? A yanzu kamata ya ce kana can tare da amaryarka kuna more amarcinku. Sa'ad da Hantar ya ji wannan tambaya daga bakin Salimat sai kasa ba ta amsa kawai, sai rungume ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan. Ta janye jikinta daga cikin na Hantaru suka fuskanci juna ta ce, wai shin menene ya faru ne? Shin wani abu ne ya samu amaryar taka ko saɓani kuka samu? Hantar ya sake yin shiru a karo na biyu ya kasa magana. Nan take ran Salima da ɓaci ta harzuka, don haka sai ta dube shi a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, haƙiƙa a yau ne ka nuna min cewa kai ba ɗan cikina ba ne. Yanzu ashe har ka manta da duk irin ɗawainiyar da ne da kai tun kana jariri. Ni ce fa na shayar da kai kuma na ci fitsarinka da kashinka har ka girma ka zama mutum. Akan wanne dalili za ka ɓoye min wani abu da ke damunka? Ashe ba ni ce wacce ya kamata ta baka shawara bisa al'amuranka ba? Ko da Salima ta zo na azancenta sai ta fashe da kuka, sannan ta miƙe tsaye za ta juya da baya ta nufi ɗakinta. Ko daga nan haka sai Hantaru ya miƙe zumbur ya riƙo hannunta ta waigo ta dube shi. Hantaru ya sa hannunsa ya share hawayen Salimat sannan ya ce, ki gafarce ni ake mahaifiyata. Ki sani cewa abin da zan gaya miki ne yana da nauyi. Ina tsoron abin da zai biyo baya idan kika ji al'amarin. Nan take Hantar ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Larziya ya zayyana mata. Yayin da Salima ta ji jawabin Hantaru sai gaba ɗayan jikinta ya kama karkarwa. Ta dinga layi daga tsaye kamar wacce ta shagiya ta bugu. Daga can ma sai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Cikin firgici Hantar ya kwale ihu ya tsuguna a kanta yana yi mata fifita. A lokacin ne Shaulat da sauran mutanen gidan suka furfuto a guje, har suna ɗauko makamansu domin a zatansu ɓarayi ne suka shigo ko kuma abokan gaba ne suka kawo farmaki. Ko da suka ga ashe Hantar ne a gaban Salimat ya nemi ta fifita, sai kowa ya cika da mamaki. Shaulat ta dafa kafaɗa Hantaru domin ta tambaye shi abin da ya faru. Sai Salima ta farfaɗo, kawai sai ta miƙe tsaye ta dubi Hantaru. Fuskar ta amurcike ta ce, daga yau babu sauran alaƙa ta uwa da ɗa tsakanina da kai, face kai ma alƙawarin cewar ba za ka bi umarnin da matarka ta baka ba. Ko daga faɗin hakan sai Salima ta juya ta tafi zuwa cikin ɗakinta da sauri ta rufe ƙofa. Hantar ya ruga zuwa ƙofar ɗakin ya ta ƙwanƙwasawa yana roƙon Salimat da ta buɗe ƙofar, amma sai ta ƙi. Al'amarin da ya baiwa Shaulat da sauran mutanen gidan mamaki kenan. Shaulat ta ƙarasa ƙofar ɗakin Salimat, ita ma ta rinƙa kiran sunanta domin ta buɗe ƙofar, amma sai ta ƙi. Ko daga nan haka sai Hantaru ya tsuguna a ƙofar ɗakin ya ta rusa kuka kamar ba zai daina ba. Babu irin rarrashin da Shaulat ba ta yi masa ba, amma sai yin shiru, balle ta tambaye shi ma abin da ke faruwa. Ko daga nan haka sai Shaulat ta tafiyarta zuwa cikin turakarta. Su ma sauran mutanen gidan sai suka koma cikin ɗakunansu suka rufe ƙofofinsu. Sai da alfijir ya keto, Hantar bai tashi daga bakin ƙofar Salimat ba, kuma bai daina kuka da roƙon ta buɗe masa ƙofar ba. Amma sai Salimat ta biris da shi. Lokacin da Hantaru ya tabbatar da cewa Salimat ba za ta saurare shi ba, sai ya miƙe tsaye shiga cikin ɗakinsa, ya buɗe wata ƙatuwar akwati ya ɗauko ajiyarsa ta takobin Saiful Lajara wacce ke lulluɓe a cikin mayafi.
Hantar bai sake ɗauka komai ba a cikin ɗakin, kawai sai ya fice daga cikin gidan. Ya kwanto doki guda daga cikin bargar dawakai, ya hau kansa ya kama tafiya ba guzuri babu tanadin komai. Hantar ya nausa cikin daji ya rinka tafiya ba ji ba gani, ba dare ba rana, koyaushe takobin Saiful Lajara na rataye a bayansa. Duk sa'ad da ya gaji sai ya da zango a duk inda ya ga dama, idan kuma ya ji yunwa sai ya farauta cikin daji ya samu abin kalaci. Haka dai Hantar ya ci gaba da tafiya yana ratsawa ta cikin dazuzzuka masu mugun haɗari. Sai Hantaru ya ga ko sau ɗaya bai haɗu da wata muguwar dabba ba ta durfafe shi. Kai ko aljanu idan suka hango shi daga nesa sai sun tarwatse su kama guje-guje suna neman maɓoya. Idan kwaraskarsa ya tsilum sai su kama yi masa sujjada suna tuba da neman gafara a gabansa. Al'amarin da ya matuƙa bashi mamaki kenan. Abin da bai sani ba shine ba komai ne ya janyo hakan ba face wannan takobi ta Saiful Lajara da ke rataye a bayansa. Sirrinta shine in dai mutum na tare da ita, duk irin halittar da ta ganshi sai ta firgice ta razana ainin, walau mutum ko dabba ko dodo. Sannu sannu darare na shuɗewa, rana na wucewa, har Hantar ya shafe wata 3 yana tafiya har ya iso birnin Kisra. Da shigarsa cikin garin sai ya sako da kan dokinsa ya ɗaure dokin a jikin wata bishiya, sannan ya cire takobin Saiful Lajara daga cikin mayafinsa, kuma ya zare ta daga cikin kubanta ya riƙe ta tsirara. Ya nufi gidan boka Ardusa kai tsaye, fuskarsa amurtuke har tana yatsuna saboda fusata, kuma jikinsa yana ta tsuma. Da inda ya ratsa jama'a suka ganshi sai kaga ana tashi ana rugawa zuwa cikin gida ana kulle ƙofofi saboda ganin Hantara cikin mugun yanayi, kuma ga babbar takobi mai daraja a hannunsa. Boka Ardusa na kwance a cikin turakarsa yana faman share bacci abinsa. Kawai sai ji turakarsa ta cika da hayaniya. A firgice ya farka ya miƙe zaune, domin wannan ne karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa jin hayaniya a turakarsa. Boka Ardusa na buɗe idanuwansa sai ya arba da dukkanin hadimansa aljanu sun cika ɗakin, jikinsa na kyarma kamar a ce kyat su tsure da gudawa. Cikin fushi boka Ardusa ya daka musu tsawa ya ce, ina dalilin shigowa ku nan turakata ba tare da izini na ba? Lalle gaba ɗayan ku sai kun ɗanɗana kuɗa ku, domin kun sa na farka a lokacin da nake cikin yin barci na mai daɗi. Ko da jin wannan batu sai shugaban hadimansa ya zube a ƙasa gaban boka Ardusa ya ce, ya shugabana, a yau mu da kai duk muna cikin mummunan bala'i ne. Mun zo gare ka ne domin ka gaggauta nemo mana wajen ɓuya har kai kanka kuwa. Ka sani cewa halin yanzu ga jarumi Hantar can ya durfafo wannan gida ɗauke da takoban Saiful Lajara, kuma ya taho ne domin ya halaka ka bisa cin amanar sarki da kai ka kwanta da matarsa aka samu cikinsa. Ko da jin wannan batu sai boka Ardusa ya daka tsalle sama ya tumu da ƙasa. Idanuwansa suka zazzaro, kawai sai ya ruga da gudu zuwa cikin ɗakinsa na halwa domin ya duba waɗansu ababen dogaransa na tsafi. A wannan lokaci ne waɗannan hadiman aljanu nasa da ya baro a turakarsa da suka tarwatse suka tashi sama, suka rinka tsala gudu cikin ɗimota ba tare da sanin inda suka dosa ba. Boka Ardusa ya sauri ya ɗebo dukkanin guraye da layu na tsafinsa, sannan ya ɗauko kayan yaƙinsa ya rugo waje da gudu daga cikin ɗakin da nufin shi ma ya tashi sama. Kawai sai ga Hantar tsilim a gabansa. Boka Ardusa ya yunƙura da nufin ya shafi wata laya da ke wuyansa, sai Hantar ya sa takobin Saiful Lajara cikin zafin nama ya sare kan boka Ardusa. Kan ya tsalle sama ya rabu da gangar jikin. Kawai sai Hantaru ya ɗaga ɗaya hannun nasa ya cafo gashin kan Ardusa a lokacin da gangar jikin ta sulale ƙasa ta faɗi. Kawai sai Hantaru ya juya ya fice daga cikin gidan, ya durfafa gidan Sarki Kusaidu. Sarki Kusaidu na kwance bisa gado yana jinyar rashin lafiya. Kawai sai wani hadiminsa ya shigo cikin turakar da gudu yana haki ya faɗi ƙasa ya ce, ya shugabana, gari fa ba lafiya. Cikin ƙarfin hali sarki ya dube shi ce, yaƙi ne taso mana yanzu yanzun nan ko yaya? Hadimin ya ce, ai abin da ya taso yanzu ya fi ƙarfin yaƙi, domin ɗanka ne Hantaru ya dawo riƙe da takobin Saiful Lajara, har ma ya je gidan boka Ardusa ya yanko kansa. Ko da jin wannan batu sai Sarki Kusaidu ya miƙe zumbur cikin tsananin farin ciki, tamkar bai taɓa yin ciwo ba, ya ruga waje da gudu Yana mai buɗe hannayensa yana ƙwala Hantar kira. A wannan lokaci gaba ɗayan dakarun gidan sun ɗimoce, sai guje-guje suke da iface-iface suna neman inda za su shiga su ɓuya, domin sun san cewa ba su isa su tara Hantar ba, balle har su hana shi yin abin da ya zo yi. Shi kwa Sarki Kusaidu ko kaɗan bai ma damu da wannan hali da dakarunsa suka shiga ba. Kawai burinsa shine ya ga ta inda Hantar zai ɓullo ya tare shi su rungume juna, ya ji ɗuminsa a ƙirjinsa. Sarki Kusaidu ya ci gaba da gudu a cikin gidan sarautar, ya shiga wannan saƙo ya fita wancan loko, yana ta ƙwala Hantar kira, amma bai gan shi ba. Shi kuwa Hantaru lokacin da ya shigo cikin gidan sarautar sai ya ruga zuwa cikin wani surkuki inda babu wanda zai zaton shigarsa wajen. Sannan ya rikiɗe ya zama gashin ɗawisu ya nufi ɗakin Gimbiya Zarifa. Duk wannan hayaniya da ke faruwa a cikin gidan sarauta Zarifa bata san da ita ba, domin tana can cikin ƙawayenta cikin baho tana wanka a cikin ruwan kumfa wanda yake da ƙamshi. Tana cikin wannan hali ne ta ga wani gashin ɗawisu mai kyau ya shigo cikin turakar. Ko daga nan gashin ɗawisun sai ta tsaya cak ta kura masa idanu. Daga can sai ta bushe da dariya ta ce, "Lale marhaban da ɗana na ciki na wanda ya zo domin ya sare kaina ya kai matarsa." Ko da jin wannan batu sai wannan gashin ɗawisu ya rikide ya zama Hantaru, sai gashi tsaye a gabanta riƙe da kan boka Ardusa a hannun hagu, jini na ɗiga a jikin kan. A hannunsa na dama kuwa takobin Saiful Lijarat sai sheƙi da walwali take, ta haskake ban ɗakin gaba ɗayansa kamar an kunna fitilu a cikinsa guda 1000. Cikin sanyin jiki da matuƙan mamaki Hantar ya dubi Zarifa a lokacin da hawa ya zubo masa ya ce, "Ya ke ummi na, ina dalilin da ya sa kika ci amanar Sarki Kusaidu, kika sadu da bokansa aka samu cikina? Ya aka kika gane ni a yanzu da na shigo cikin wannan kewaye a cikin siffar gashin ɗawisu?" Ko da jin waɗannan tambayoyi guda biyu sai Zarifa ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta tsuke fuska ta ce, "Ya kai ɗana, ina son ka sani in dai dan biyan buƙatar rai, mutunci da dukiya ba a bakin komai suke ba. Saboda buƙatar cika burin zuciyata ne na ci amanar sarki na sadu da bokansa aka samu cikinka, kuma na bashi kai a matsayin ɗan cikinsa har so ka fiye da komai a duniya. Tabbas burina ya cika tunda na samu nasarar kawar da ƴar uwata Marifa domin na mallaki dukiyar da mahaifinmu ya ban mana ni kaɗai. Sai dai kash, har yanzu ban mallaki dukiyar ba. Bakin cikin hakan ne yasa na ji bana tsoron mutuwa. Don haka idan ka kashe ni a yanzu zan kasance a cikin farin ciki, tunda burina bai gama cika ba a duniya. Abinda zan sanar da kai shine, kai ma baka isa ka shiga kogon da aka ajiye wannan dukiya ba domin ka ɗebo ta ka kai wa matar Kalarziya. Domin a lokacin da na fahimci cewa ba zan iya mallakar dukiyar ba face na samo takobin Saiful Lijara, sai hankali na ya tashi. Na baza manzanni a duniya suka rinka ziyartar manyan bokaye akan yadda zan iya ƙona wannan dukiya gaba ɗayanta, yadda har abada babu wanda zai more ta. Sai da manzanni na suka shekara 15 suna wannan aiki, sannan suka samu mun sihirin da na samu damar ƙona dukkanin wannan dukiya ta zama toka. Yanzu haka idan ka shiga inda dukiyar take, zaka iske babu komai sai dai toka. Game da tambayar ka ta biyu kuwa, ina son ka sani cewa komai sammakonka wani a tafai kwana. Saboda tsananin yawo na a cikin duniya wajen bokaye, sai da na mallaki dukkan sihirin tsafi na duniya, wanda ban samu ba kawai shine wanda ke jikin takobin Saiful Lijara. Kaga kenan a duk matsafan duniya yanzu babu wanda ya fi ni ƙarfin sihiri face kai. Don haka duk irin yanayin da mutum zai juye zuwa wata siffar, da na kalle shi sai na gan shi a zahirin siffarsa ta gaskiya. Yanzu gashi a matsayinka na ɗan da na haifa a cikina, ba ka ƙaunata, ka tsane ni kamar yadda ka tsani mutuwarka. Dukiyar da nake ta hankoran mallaka ta fi ƙarfi na, ina ji ina gani. Mijina da yake mutuwar sona fiye da komai a duniya, na ha'ince shi, na ci amanarsa, kuma ya san da abin da na aikata, amma saboda tsananin son da yake min ya danne komai a zuciyarsa, ko a fuskarsa bai taɓa nuna min ba. Sa'ad da Zarifa ta zo na zancenta, sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara zuba, sannan ta ci gaba da kallon Hantaru tana mai cewa, Ya kai ɗana, yanzu menene amfanin zamana a duniya? Ina ribar da na samu tunda har yanzu abin da na shuka ban girbi komai ba? Hakika na yi nadama tun daga lokacin da 'yar uwata Marifa ta faɗa min maganganun cewa za ta rabu da ni ba a sarranta ba, duk da cewa ba ma son juna, saboda ko ba komai ni jinin ta ce. Duk sa'ad da na tuno da kalamanta sai na yi kuka na zubar da hawaye. Yanzu ne na gane cewa duniya ta ruɗe ni, na bi son zuciyata, na yi bi babu. Don haka yanzu ba ni da sauran buri a duniya wanda ya huna bi 'yar uwata Marifa zuwa inda ta tafi. Na tabbatar maka da cewa idan ka tafi yanzu baka kashe ni ba, sai na kashe kaina. Bakin ciki na shine na riga na lalata maka taka rayuwar, domin kai ma ba za ka taɓa samun sukuni ba da kwanciyar hankali. Lokacin da Zarifa ta zo na zancenta, sai jikin Hantar ya sanyi. Ya ji ba zai iya sare kanta ba, kawai sai fashe da kuka cikin tsananin bakin ciki. Zarifa ta dube shi ta ce, maza ka yi abin da ya kawo ka, domin wannan kukan ba zai fashe ka ba. Idan kuma ba za ka iya kashe ni ba, to ni ka bani takobin Saiful Lijara na sare maka kai, sannan na kashe kaina. Kafin Hantar ya ce wani abu, sai Zarifa ta fito daga cikin bahon wankan ta fusge takobin Saiful Lijara daga hannunsa, ta ɗaga sama za ta sare masa kai. Cikin zafin nama Hantaru ya cafki takobin, ya ƙwace takobin, sannan ya datse mata wuya. Sai ga kanta na lilo a hannunsa. A daidai wannan lokacin ne Sarki Kusai da ya banko ƙofa ya shigo. Da shigowarsa ya arba da kan Zarifa a hannun Hantaru, jini na zuba. Sannan ya ga gangar jikinta kwance a ƙasa face-face da jini. Ko da ganin wannan al'amari sai Sarki Kusaidu ya haɗe zuciya, nan take ya faɗi ƙasa matacce. Hantar ya kwarara uban ihu, ya faɗa kan gawar Sarki Kusaidu ya rungume ta, kuma ya fashe da matsanancin kuka. Sai da aka kwana 17 ana kuka da baƙin cikin mutuwar Sarki Kusaidu a cikin birnin Kisra. Shi ku Hantaru saboda tsananin baƙin ciki ma kasa zama yayi a yi jana'izar sarki da shi. A wannan rana ya shirya ya tafi kogon da mahaifinsa Zarifa ya ɓoye wannan dukiya. Bisa tarihi, tun bayan mutuwar mahaifinsa Zarifa ba a taɓa samun wani mahaluki da ya shige shi ba, walau mutum ko aljan. Amma a wannan rana sai gashi Hantaru ya sa takobin Saiful Lijara ya sare wata baƙar ƙofa ta ƙarfe a jikin kogon. Take ƙofar ta rubta ciki ta faɗi ƙasa. Duk da cewa kogon a can bayan gari yake, sai da aka jiyo ƙarar faɗo ƙofar a can cikin birnin Kisra, saboda girman ƙofar da nauyinta. Domin da ƙartun aljanu majiya ƙarfi guda 90,000 za su haɗa ƙarfi, ba za su iya banke ƙofar ba har su kai ta ƙasa. Kai saboda ƙarfin sihirin da ke jikin kogon, ko fara ce ta gifta ta kusa da kogon nan sai ta faɗo ƙasa matacciya, balle mutum ko aljan. Bayan Hantar ya banke ƙofar ta faɗi ƙasa, sai kunna kai cikin kogon ba tare da fargaba komai ba. Duk da cewa kogon na da tsananin duhu, ko tafin hannu mutum baya iya gani, amma da shiga Hantar cikin kogon sai haskake gaba ɗaya albarkacin hasken takobin Saiful Lijara. Kawai sai ga babu komai a cikin kogon face baƙar toka tili a ko'ina, sama da ƙasa. Ko daga nan wannan al'amari sai Hantar ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa ya fashe da kukan baƙin ciki. A sannan ne ya gazgata maganar Zarifa cewar ta gama ƙona dukiyar gaba ɗayanta, amma a sa'ad da ta gaya masa san bai yadda ba. Sai da Hantar ya daɗe a durƙushe a ƙasa yana kukan takaici da baƙin ciki. Abin da ya fara faɗo masa a zuciya shine ya Larziya za ta karɓe shi idan ya koma gare ta babu wannan dukiya, sai kan mahaifiyarsa Zarifa. Haka dai Hantar ya ci gaba da tunani mai zurfi a zuciyarsa, kuma ya tuna cewa shi fa yanzu ya rasa babban masoyinsa a duniya, wato Sarki Kusaidu, wanda ya rage masa kawai mutum biyu ne, daga Salimat wacce ta shayar da shi ta rene shi a matsayin ɗan cikinta, sai kuma matarsa Larziya, wadda ita kuma take a matsayin 'yar uwarsa ta jini ta hanyar haɗuwar jini tsakanin mahaifiyarsa Zarifa da mahaifiyarta Marifa. Idan Salima ta ji cewa Sarki Kusaidu ya mutu sakamakon ganin gawar Zarifa, da wani matsayi za ta dube shi? Kawai sai Hantaru ya ayyana a ransa cewa lalle ba zan bayyana mata gaskiya al'amari ba har sai ta da birnin Kisra da kanta ta ji abin da ya faru. Bayan Hantar ya gama kulle-kulle a zuciyarsa, sai miƙe tsaye cikin sanyin jiki da tsananin damuwa da baƙin ciki ya fice daga cikin kogon gaba ɗaya ba tare da ɓata wani lokaci ba, ya hau dokinsa.
Ya ci gaba da tafiya ba sassauci, ya durfafa birnin Darin Mahabur. Kamar yadda ya shafe watanni yana tafiya a lokacin zuwansa birnin Kisra, haka ya sake shafe waɗannan watanni ya dawo birnin Darin Mahabur. Kuma a wannan karan ma takobinsa ba ta sha jini ba, domin babu wani abu da ya kawo masa farmaki, walau mutum, aljan ko dabba, har ya iso ƙofar birnin Darin Mahabur. Da zuwansa bakin ƙofar birnin, sai jalin zamun dokinsa ya tsaya cak, yana ta tunani. Abin da ya fara faɗo masa a rai, ina ya kamata ya fara zuwa? Shin wajen mahaifiyarsa Salima zai je ko ku gidan sarki zai wuce domin ya ga masoyiyarsa a babbegensa dare da rana, wato matarsa kuma 'yar uwarsa Larziya? Nan take Hantaru ya ji zuciyarsa ta cika da tsananin farin ciki, domin ya san cewa a yau ne zai more amarcinsa da Larziya. Amma da ya tuna cewa cikin abubuwa guda biyun da Larziya ta ce ya zo mata da su, guda ɗaya kacal ya zo da shi, wato kan mahaifiyarsa Zarifa. Sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin, ya ji zuciyarsa ta fara buga da ƙarfi kamar za ta tsage ta faɗo ƙasa. Ba don komai ba sai don tunanin cewa ba lallai ba ne Larziya ta amince da shi, kuma za ta iya kashe kanta bisa baƙin cikin rashin cika burin mahaifiyarta. Hantaru ya tuno da batun Salimat. Take ji ƙirjin nasa ya ci gaba da daka da sauri da sauri, duk da cewar ya yanke shawarar ba zai gaya mata ainihin gaskiya al'amarin da ya faru ba. Sai da Hantaru ya shafe rabin sa'a tsaye kan dokinsa yana ta saƙa zuci da fargaba da tunanin abin da zai fushe shi. Sannan daga ƙarshe yanke shawara ya fara zuwa gidan Shurem domin ya sa'ad da Salimat, saboda ya san cewa ya tafi ya batta a cikin tsananin fushi da baƙin ciki, bai san kuma halin da take ciki ba a yanzu. Lalle ya zama wajibi a gare shi ya je gare ta nemi gafararta, kuma ba zai yarda ta san mummunar ɓarnar da ya aikata ba a can birnin Kisra, har rayuka uku suka salwanta. Lokacin da Hantar ya fara tafiya ya nufi hanyar da za ta kai shi gidan Shurem, sai tuna cewa yana ɗauke da kan mahaifiyarsa Zarifa a cikin jakar guzurinsa, wanda ya zuba masa wani ruwan sihiri wanda ya hana shi riɓewa. Nan take Hantaru ya ratsa hanya ya shiga cikin daji, ya isa har ƙarƙashin wani tsauni mai duhuwa. Ya sauka daga kan dokinsa ya tsaya cak, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba kuma bai ji motsin komai ba. Har tsawon lokaci yana tsaya hakan. Ko da ya tabbatar da cewa babu mai ganinsa, sai haƙa rami a gaban wata siririyar bishiya ya binne wannan kai na Zarifa. Sannan ya koma da ba ya kama dokinsa ya hau ya durfafi gidan Shurem.